Alhamdulillahi, a cikin wannan wata da muke ciki na Janairu shekara ta 2025, biyo bayan samun ƙorafe-ƙorafe da mai girma kwamishinan 'yan sanda reshen jihar Katsina ya yi, CP Aliyu Abubakar Musa PSC Daga, dangane da miyagun ayyukan ɓata gari na wato sace-sace, fatauci da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da dai sauransu a sassa daban-daban na wannan jiha da ya kama daga nan cikin birnin Katsina har izuwa ƙaramar hukumar Funtuwa. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ba da ɓata lokaci ba ya ba da umarni wa jami'an 'yan sanda na ciki da ke a nan headquarter mu ta 'yan sanda ɓangaren binciken laifuffuka doka cewa tabbas su bazama cikin gari domin su kamo duk waɗanda ke da hannu a cikin waɗannan miyagun ayyuka kuma a gurfanar da su domin a bincike su a gurfanar da su a gaban shari'a. To alhamdulillahi, a wannan aiki da samame da jami'an nan suka kai, wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu, a inda mun yi nasarar kama kimanin mutane 15 da laifuka daban-daban wanda ya haɗa da fataucin miyagun ƙwayoyi, sata. Kamar yadda kuke gani a tare da ni akwai wannan wanda shi ya shahara a gurin satar wato wannan fitilu da aka sa masu amfani da hasken rana a saƙo-saƙo da lunguna na jihar Katsina domin al'umma su samu ƙarin aminci da kuma tsaro a unguwanninsu. Ba tare da ɗaukar lokaci ba, bari mu ji daga bakin shi wannan. Ya sunanka?
Umar Garba.
Umar Garba, shekarunka nawa da haihuwa? 40. Ina kake da zama?
Na Ƙerau.
Layin?
Ƙerau.
Ƙerau. To ga ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka yi mana jawabi me ya janyo haka?
Na ɗauki wannan da ba mu muna roƙo dai wannan dai a yi haƙuri.
Wani abu ka ɗauka kafin ka yi roƙo?
Wannan fitilu ne muka ɗauka.
Eh, fitilu?
Eh, fitilu ne muka ciro.
To a ina ka cire su?
Ni na ciro su cikin gari na ciro.
Sai ka kai ya da su ka ciro?
Sai na kai ma Shamsu.
Shamsu. Domin ya yi me?
Ya siya.
Ya siya. Kuma ya siya?
Eh, ya siya.
To akan kuɗi nawa?
Naira 120,000.
Naira 120,000 duk ƙwara ɗaya?
Eh, a duka.
Duka guda nawa?
Duk ƙwara shida.
Duka ƙwara shida naira 120,000. Akan kuɗi naira dubu ashirin ashirin kenan?
Da biyar biyar.
Da biyar biyar. Ka san kuɗin wannan ƙwara ɗaya a kasuwa?
A'a.
To ya kake ka ciro su? Na san dai an sa musu pole haka an kafe su a cikin unguwanni da.
Wanda ba su da ƙwari ne.
Dan matso yi bayani daga murya.
Wanda ba su da ƙwari.
Eh.
Na je sai in girgiza, in riƙa danna ina girgiza shi.
Kana danna kana girgiza.
Eh.
Sai su yaya?
Sai ya ci Eh, sai ya lanƙwashe sai ya ci.
Sai ya faɗo? Ko sai ya lanƙwashe sai ka cire. Kaman da yaushe da yaushe kake yi? Da wani lokaci?
Da daddare dai.
Da daddare. Kana da sana'a?
Eh.
Wace?
Express nake.
Express. Kafin express fa?
Gaskiya ina da sana'a. Daman dai ita dai ce.
Kafin express fa?
Da dai na yi ɗan abin da na dai.
Me kai ɗan abin da kai?
Na ɗan taɓa wasu abubuwa na laihi na Na ɗan taɓa laihi dai na bari.
Daga muryanka mu ji. Wani irin laifi ka taɓa?
Kamar na mashin.
Na mashin. Wani iri kenan?
Mashin.
Ka yi satan mashin ka bari yanzu kuma koma satan sola. To me ya kira ga sauran 'yan uwanka masu shirin ɓannata dukiyoyin al'umma da na gwamnati wanda an sa ne domin mutane su mori rayuwa?
Ina roƙon su da Allah sanya su bari su ma kamar yadda Allah ya sanya.
To Allah ya sa ka tuba. Ya sunanka? Shamsuddin Aliyu, ina kake da zama? Katirin Katsira. Shekarunka nawa da? 42. Me sana'arka?
Sana'a ta sai da kayan electronics irin na Jamala na Lagos.
Eh.
Shine sana'a.
Na Lagos ɗin ne koko irin na su shi Eh?
A'a, na Lagos ɗin ne. Na Lagos.
Na Lagos ɗin ne. To ya aka same ka da irin wa'innan kayayyaki kuma yanzu?
Eh, zuwa ya kawo min tallar su.
Eh.
Tun wajen wata 2 da ya wuce. Na zo dai na ƙirga kuɗin nan na bashi, na ce to biyu zan saya 50,000, biyu 50,000.
Eh.
Tun da ya saida min su, na kawo su gida na ajiye wajen sun kai wata 2. Ni dai ga su nan ajiye.
Sai ƙura ta lafa.
Ba wata ƙura ba da dai jin daɗi tun da na sai su.
Eh?
Ba abokan mu'amala ta ba ne.
Eh.
Ban dai jin daɗi, ga su nan dai ajiye ko ƙwara ɗaya ban taɓa ba.
Ba abokan mu'amalar ka bace, ya duk ya tsallake mutane?
Masu yin wannan ya zo maka?
A'a, ai ban san masu saye. Shi ban san yadda aka yi ba. Ni dai ya kawo mun. Ban kuma taɓa sayan musu ba in ba waɗannan ba ƙwara biyar sai ƙaramin nan babba da ya saida. Kuma ƙaramin nan ɗan ƙaramin nan.
To, wani kira za ka yi ga sauran 'yan uwanka masu irin wannan sana'a, masu siyan kayan hannun masu sato kayan al'umma ko dukiyar al'umma suna kawo muku, duba da cewa idan ba ku daina siya ba, ba za su daina ɗaukowa ba?
To, abin da ke faruwa, abin da dai nake tsakani da Allah su ji tsoron Allah.
Daga muryarka mu ji?
Abin da nake so su ji tsoron Allah kuma su kiyayi duk abin da za a sayo, za a ɗauko na wani a saida maka, ko abin da za ka tara ba zai yi albarka. Abin da kake nema ba za ka yi achieving ɗin shi ba. Shi kuma da ke zuwa ya ɗauko, Ubangiji Allah ya shirye shi, mu ma ya shirye mu baki ɗaya. Kuma Allah ya kiyaye duk wanda zai fara kada ma ya fara. Saboda rana, saboda Allah dai ya kare.
To, amin ya Allah. Mun gode.